Ya ce lahira asiri a rufe.
Alhura ne. Masu kallon mu, kamar da kuke gani dai, ga ainihin uban bikin nan Inusa Sikido, wanda shine uban gidan wannan ɗan baba. Kuma kamar da kuke gani dai, da alama ɗan baban nan yana zaune da mutane lahiya, saboda dukkan mutane nan kowa ya kawo jiki a wurin wannan tafiya ɗaurin aure da kuke gani. Masu kallon mu, insha Allahu in kuka biyo mu sannu a hankali za ku ga abubuwan da za su faru a cikin fage in Allah yadda. Kamar da kuke gani dai, ga ango nan daga yeshi, ga ma'aikata ainihin daga ainihin ɓangaren yaran Sarki Ahmed. To muna godiya.
Salati 10 ga Annabi.
Salati 10 ga Annabi. Salati 10 ga Annabi. Salati 10 ga Annabi. Salati 10 ga Annabi.
Wallahu kafa kawunan mu. Fatiha da Ayatul Kursi, Allah ka sanya albarka a ciki. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما في السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي. Li'ilafi da Falaki da Nasu, Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، من شر غاسق إذا وقب، من شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد. قل أعوذ من شر فاتحة da Salatul Fati. الحمد لله رب العالمين. إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك ورضا نبيك ورضا الأشياخ ورضا الوالدين. اللهم اجعل ما نحب فيما تحب. اللهم اجعل جدرنا ولا تجعل إلا إليك جدرنا. يا ربنا يا خالق العالمين، كل بيننا وبين كل ظالم، واجز كل من إلينا حسنة وجازه عنا حسنة. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري وكشف عنا من البلاء ما لا كشف غيرك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
Alhamdulillah. To masu kallon mu, ɗaurin aure kenan na abokin mu ɗan baba muka kawo muku a wannan shafi namu mai albarka mai suna Jamilun Kulu TV. Kuma ku biyo mu sannu a hankali insha Allah dan jin yan nasihohin da ainihin malaman da suka ɗaura auren nan za su yi. Za mu bi su insha Allah guda guda mu ɗan ji daga bakin su. Kamar da kuke gani, ga mu a farfajiya inda aka ɗaura wannan auren. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani dai, ga mu a wajen wannan ɗaurin aure na wannan aboki namu, wato ɗan baba, kuma an ɗaura aure lafiya an gama insha Allahu. Ga mu da ɗaya daga cikin iyayen wannan hidima, insha Allahu za ku ji daga gare shi. Baba, mu ne maka barka da wannan.
Yau barka da muna lafiya. Ya lamura?
Ya hidindimu?
Ya alhamdulillah.
Za mu so mu san baba tare da wa muke.
Eh, kana tare da Haruna.
Na'am.
Eh, ni ne baban amarya.
Kai ne baban amarya?
Eh, Fati.
Na'am. To baba, gashi an ɗaura wannan aure yau, kuma kowa ya sani aure hidima ce babba. Alƙawali ne na Allah, Allah ya ba ku amana, Kun ciyar da ita, kun shayar da ita, kun suturta ta, kun mata komai na rayuwa. Ga shi yau Allah ya kawo da za ku sauke wannan amana. Wani kira gare ka ga wanda kuka dora ma wannan nauyin da ya tashi da wasu kan ya koma kan shi?
To kiran da muke gare shi, Ubangiji Allah ya zannar da su lafiya. Allah kuma ya dukkan wani sharri da ke tsakani, Allah ya shiga tsakaninsu da shi. Muna fata kuma Allah ya zannar da su lafiya. Muna farin ciki da wannan rana da Allah ya nuna mana ta aurar da wannan yarinya ga bisa wannan bawan Allah Haruna wanda ya aure ta kenan. Saboda haka muna babban farin ciki a wannan rana da Allah ya kawo mu, muka sauke wannan nauyi akan mu, muka ɗora shi akan mana Haruna. Saboda haka Ubangiji Allah ya zannar da su lafiya. A taƙaice abin da zan ce kenan.
Ana yawan cewa in mutum ya aure zaka ji an ce yayi haƙuri, yayi haƙuri, yayi haƙuri. Wai me wannan haƙurin yake nihi ne?
Eh to abin da haƙuri ke ni ne duka abin da ake ni yau gashi nan abin da ake ni ga nan da ake cewa ya haƙuri haƙuri, to dukan su sai sun haɗu sun ma junan su adalci. Idan suka ci gaba da yi da junan su adalci, sai su ci gaba da haƙuri da junan su. Saboda haka muna fata Allah zannar da su lafiya. Eh, Ubangiji Allah tabbatar da wannan.
Abu na ƙarshe baba, ita Fatima gashi za a kai ta gidan da ke da wata mace, kuma an san yadda mata suke da kishi. Wani kira gare ka ga ita Fatima da kuma ita wadda za ta iske?
Eh to kiran da zani ga Fatima, misali kiran da zani gare ta, ina fata Ubangiji Allah zannar da su lafiya da wannan kishiya ta. Ita kuma wannan kishiya ta muna fata Allah ya taimaka mata ta riƙe ta akan bisa adalci. Ubangiji Allah kuma ya daidaita kawunan su, ya zannar da su lafiya, su ci gaba da kyautata mijinsu. Fatar da muke yi kenan insha Allah.
Baba muna godiya, Allah ya sa albarka. To mune maka barka da wannan lokaci, za mu so mu san tare da wa muke.
To alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kuna tare da Usman, ɗaya daga cikin maƙotan wannan gida da aka ɗaura aure. Eh, insha Allah.
Malam Usman, in aka ce ka ba da labarin halin Fatima, me zaka ce game da halin Fatima?
To alhamdulillah, ai shi wannan ma da aka zo aka ɗaura auren nan, har wannan bawan Allah ya zo neme ta, ko shi kaɗai kanshi aka an san halinta. Saboda me? Ai baka zuwa ka auri mace sai ka san ta, ka san halinta, ka yi bincike. Saboda haka mu a zaman mu da su tsakanin da Allah tana hali masu kyau. Yawwa, kiran dai da zan yi tsakaninsu gaba ɗaya, daga shi mijin Hamma, ita ɗin Fatima har kishiyarta, su ji tsoron Allah, su san kuma cewa shi aure ibada ne ba al'ada ba ne ba. Su yi zama irin wanda addinin Musulunci ya tanada. Musamman shi mijin ya riƙe su da amana, in saɓani ya zo ya riƙe masu nasiha tsakaninsu. Shi ne ma jagora gaba ɗaya. Kada ya yadda wata ɓarka ta riƙa faruwa, fitowa daga baki gurin shi ko a gidansa. Duk abin da ya ga zai lalata masa zama, ya bakin ƙoƙarinsa ya nuna masu. Su kuma su ne mataimakan gidan nan, su ji tsoron Allah, su zauna lafiya, kowace ta riƙa kyautata ma kowace 'yar uwarta. Tunda shi wannan aure da ake ko kuma ƙara aure da aka ce ana yi, ba mu muka ce ba, Allah ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka ce a ƙara aure. In so samu ne ma, so ake duk ɗa namiji kada ya zama da mace ɗaya. Saboda sanin kowa ne, Allah uban ya ce a cikin Alƙur'ani, idan ma za ka yi aure na fari ma mata biyu aka ce ka aura, ko uku ko huɗu. Saboda haka ƙara yin aure ba wani abu ne ba, ƙarin ibada ne. Wadda za a kai ta san cewa ƙarin ibada aka yi, wadda aka tare ita ma san cewa ƙarin ibada ne. A haɗu a riƙe kowa juna da mutunci da alheri da kuma kyautatawa tsakani. A san kuma cewa zaman na duniya za mai ɗan takaitacce ne, kiyama muka tafi. Duk abin da za ka yi a duniya, in kiyama ka bata kyau to sunan ka gaskiya mara cin riba. Saboda haka a dage a riƙe juna, a yi ma juna adalci saboda mu samu kyakkyawan sakamako a ranar kiyama. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi.
To muna godiya, muna godiya. To baba, za mu so mu san tare da wa muke.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. Kana magana ne da Adamu, Malam Adamu za a ce, na unguwar mata, makocin shi wannan wanda aka ɗaura ma ɗiyarsa aure. Insha Allah. Kuma wai ana cewa ɗaya ne daga cikin limaman wannan unguwa.
To ai ba wai ba ne a kar maka lawo, idan aka ce ka ba da labarin halayen shi wannan makwabci naka, Tunda makwabcinka ne, me zaka ce game da yadda makwabcin nan naka ke gudanar da rayuwar shi?
Alhamdulillahi malam, ba abin da zan ce game da shi sai alhairi. Domin duk wani makwabcin shi, ba ma ni ba, ya san kowa wanda ya san shi shekara 20, shekara 40 zuwa yau. Ni dai dan dai hali na dan adam, amma ban taɓa samun wani wanda zai ce gashi yana da wani aibi ba. Kuma tun da ya taso dama, tun kan ya dawo unguwan nan na san shi, kuma har ya dawo unguwan nan kuma muna zaune da shi, haƙƙi na makwabtaka daidai gwargwado yana kamantawa. Mutumin kirki ne irin wanda Allah yake so in mutum zai yi aure ya bincika daga cikin 'ya'yan shi ya aura, insha Allah.
Akramakallahu, ana ganin wani lokaci ma'aurata suna zanne lafiya sai shaiɗan ya shiga tsakaninsu. Ba laihin zanne ba na tsaye, sai ka ga miji yana haushi da mata ko mata tana haushi da miji. A matsayin ku na malamai, aka shiga irin wannan halin, wani irin abu mutum ya kamata ya dinga yi don abin ya sa ya dawo cikin hayyacin shi?
Lallai dama shi duk farko da abin da aka ce akwai tsari, to idan mutum ya bi tsari na addinin Musulunci, in Allah da Allah sai ba shi mafita. Kuma dama shi shaidan duk inda aikin alhairi yake, to ƙoƙari yake ya ga ya bata shi. Kuma yana daga cikin abu ɗaya ma wanda shaidan yake farin ciki da shi shine rabuwar aure. Domin ba lokaci shaidan babu wani abu da yake so kamar ya raba aure, saboda rabuwar aure ma'ana farilla ne, amma kuma Allah baya so. To amma idan mutum ya shiga irin wannan yanayi, ya koma ga Allah, ya riƙa roƙon Allah da addu'o'i da kuma abubuwa inda dama akwai tsari yadda aka yi mana. Na farko, kamar yadda malam ya ce, in mutum ya kiyaye da adalci hususan tsakanin matan shi, in Allah da Allah zai taimake shi kuma zai bashi nasara akan ainihin iyalin shi. Kuma in har shaiɗan ya faɗo din da yake shi dama inda aikin Allah yake, to in ya koma ga Allah din, ya ta roƙon Allah, Allah zai mashi maganin su insha Allah.
Kenan za ta malam, muna godiya.
To Allah saka da alheri, Allah tabbatar da alheri.
Za mu so mu ji tare da wa muke.
Muna tare da Bishir Sani Imam.
To, Bishir Sani Imam, za a ce wace alaƙa ke tsakaninka da baban wannan yarinya?
Unguwar Mata. Gaskiya maƙocina ne nan, duk maƙotansa ne.
To, wato in na fahimce shi da shi ya more duk limamai sun zagaye shi kenan. Gaskiya ne.
Haka ne.
Akramakallahu, wani lokaci Allah yana cewa shi auren na ibada ne, kamar da bayani ya gabata ga makwabcin shi na farko.
Haka ne.
Ya ce ana yin aure ne don ibada ba don al'ada ba.
Ƙwarai da gaske.
Wani kira gare ka ga sauran mutane wanda su suke ɗaukar auren a matsayin al'ada kaɗai?
Gaskiya ina ba da shawara, ina kira ga dukkan wanda ya ɗauki aure matsayin al'ada ko sha'awa, to ba zai samu mafita ba gaskiya a rayuwarsa. Aure ibada ne. Don an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda ya samu aure an cika masa rabin addinin sa ne, sai sauran ya cika. Kuma kaga aure ba ƙaramin abu ba ne. Aure yana da muhimmanci babba, ba abin wasa ba ne, ba a riƙe shi, ba a wasa a cikinsa. Duk abin da mutum zai yi, ba abin da ya kamata ma mu tsaya mu riƙe kamar aure. Tunda sai mu dubi ta ina aka samu fiyayyen halitta, kaga sanadiyar aure ne. Da haka sai mu dage, duk wanda ya ɗauki wannan to aji ya dawo ya yi abu don Allah. In ma ɗauka da haka ɗin, to yanzu ya sauke, ya tabbatar da ibada ce.
Akarmakallahu, a ƙarshe wani kira gare ka ga shi wannan ango da Allah ya ɗora mu wannan nauyi yau?
Malam Haruna.
Tsakanin su wa'annan mata nashi guda biyu, tunda ita Fatima yanzu gashi ta zama amarya.
Haka ne.
Akwai kuma wadda za ta iske a matsayin uwar gida.
Haka ne.
Kuma Qur'ani ya ce walan tasta'dilu bayna isnatayn walau harastu.
Ƙwarai da gaske.
Akarmakallahu, wani fashin baki za ka yi kan wannan?
Walan
Walan
Azwajikum wala harasu.
Kaga da ke gaban masu abin ne. To wani kira gare ka, akarmakallahu, ga su wa'annan ma'aurata da shi wannan Allah ya dora mana nauyi, wani kira gare ka ga shi jagoran nasu?
To alhamdulillah, ina kira ga Haruna, Malam Haruna kenan. Ya ɗauko babban aiki, saboda shi aure aiki ne babba. Kuma duk wanda zai haɗa mata biyu, to fa sai ya zama alƙali a tsakani, sai ya dage, sai ya ga abu ya kau da kai. Akwai abin da zai gani ba zai ce zai magana a kansa ba, akwai kuma abin da dole sai ya magana a kansa. Kuma tsakaninsu a yi adalci, shine mafitarsa. Ya yi ƙoƙari ya kyautata dukkan ita dai wannan ya auro ta uwar gida ce, wannan amarya ce. To kada kamar yadda wasu ke yi, idan suka yi amarya to kuma su jefar da uwar gidansu. To da Allah ba haka ya kamata ya ba, ya riƙe kamar yadda ya auri wannan uwar gidan tana amarya, to ita ma wannan ya riƙe ta gadagam, ya zama na Ya haɗa kawunan su su zauna lafiya shine kada ya kawo bambanci a ciki. Ni da shawarar nake ba su.
To akramakallahu, muna godiya. Allah ya sa nan taro tashi lafiya.
Amin.
Wanda ka riƙe tsoho a biya ce.
A kai guda a kawo goma a kan guda. Ka je farauta, gobe farautar kwana ba da maza su kan gure ba, sai na mijin kirki maza ku ƙara tambaya dan gobe rani ya kama. Asalatu ya ibadullahi bakon gidan.
Kamar da kuke gani dai, Jamilu Bauchi sunana, dan autan mahalba na garin Katsina. Kamar da kuke gani, ga ainihin wannan shugaban taro nan, wato Inusa Sikido, yana ta irin al'adunsu na mafarauta. Kamar da kuke gani, yana ɗaura wannan hili, kuma gashi nan in Allah ya so da muna fata wannan ɗauri da aka yi, Ubangiji Allah ya shi lamarin, albarkar manzon Allah, Allah ka sanya wannan ɗauri da aka yi ya sanya a yi wannan taro lafiya a tashi lafiya. Jamilu Bauchi sunana, dan autan mahalba na garin Katsina. Ku biyo mu cikin fage don ganin yadda in Allah ya so yadda wannan abubuwa za su kasance. Masu kallon mu, wannan dai shine Inusa Sikido, kamar da kuke gani, ainihin shine uban taro kamar da kuke gani. To kuma insha Allah ku biyo mu sannan a hankali don ganin yadda wannan abubuwa za su faru, masu kallon mu.
Allah ji kan maza a kiyama, Allah ji kan Garba to da mutanen Kura, ina zuwa sai na zo. Zauna daidai randa, zauna madugun tafiya rani ya kama. Allah sarki. Ka gode Allah kai ta gani, ka gode Rasulullahi kai ta gani, kana da mutane Kura, madugu uban tafiya. Wa ya bani wannan kyauta? Wa ya bani wannan kyauta? Albarkacin Kura sai tiri uban ɗan Ladi. Allah sarki, Huntuwa gida nake komawa da gangar daji. Taho bakon gidan na Ladi mai farauta kwana. Taho bakon amincin Alhaji Aminu mai kare ba tsari, gida nake komawa da gangar daji ko da ana duka na in na zo. Ina mai dawa ɗan baba ya kwana, madugu uban tafiya. Ya ka bakon gari gari saboda farauta, bakon ƙasa ƙasa saboda neman nama, kai da garin ka ice na gani. Mugun bashi sai an gama da sarakai. Allah ji kan tozalin mutanen Kura, muna zuwa sai mun zo. Allah ji kan lahira Alhaji Bala Kaduna, gida nake komawa. Allah ji kan Bala dan mai yawo mai gidan mutanen Zamfara, ya ci kasuwa ya koma, mala'ikan barayin shanu. Babu da ba Garba. Alherin Allah ya kai mu umarin na ƙala hurin mutumin mai jidda tsawa mai kore buri daji. Zaki na Alhaji dan Muntari. Kwaroro mugun da kalani ya kama, Allah sarki Kura.
Kai shiru! Kai shiru! Shiru da Allah da ma'aikin Allah, bari in baka bayani, ƙaryar yaro ta
Kai ina zuwa sai na zo.
Ƙaryar yaro ta gida ce, wallahi gidan wuya bai je ba, gidan wuya bai sha ba. Wallahi gidan wuya mu muka sha ta.
In kai bakon gidan Umarin ɗan baba.
mu muka bada ta. Mu muka yi ta. Da mu ake yi. Mu muka ce a bari. Mu muka ce a yi.
Asalin kairan almauta bahiran.
Wallahi mu muka ce a yi, mu muka ce a bari.
Ne asalin cinikin ma'aikin Allah Kura irin sa su ina zuwa sai na zo. Ka yaro bai san yaro ba ne ba sai an gama an waru domin kwari mu ɗauka tsini. A sha ba garuwa ciki yayi nauyi ba ba garuwar jima ba. Domin wata rana tana zuwa daure da wuya dan gobe ko rigimar gida tana ishe ƙato, ku ƙara tambaya ga iyaye dan Allah.
Kai mai ƙaho! Kai mai ƙaho! Kai ka so na saurare ni dan durin wannan. Kai mu ka sulhu, mu ka tahiya sulhu dan durin wa. Dan tafiya sulhu baya yi. Wahala ina, wahala a Taraba ko yanzu dan durin wannan. Wahala ina, wahala Taraba sai ko yanzu dan durin wa. Wahala ina, wahala dajin Basa dan durin wannan ko yanzu dan durin wannan. Wahala yara na ko yanzu dan durin wannan. Da ka ce ni mai ƙaho, da ka ce ni mai ƙaho da Allah, wahala Musa ko yanzu dan durin wannan. Ni kenan, ni kenan, ni tungulun uban matsiyata. Ni na saba in dawo ka Ɗori ni ko in zaga ƙasa ƙasa ina da masauki ko yanzu dan durin wannan. Kai wallahi ni babban da magajin baba dan durin uwa. Duba a gani yaro, duba a gani abokan tahiyar yaro da Allah shafa a hankali dan durin uwa, ka shafa a hankali dan durin uwa. Duba a gani da Allah, duba a gani da Allah. Kai ina mai tambayar matsiyacin gani dan durin wannan. Ina mai tambaya abokan tahiyar da Allah kai dan duba a gani yaro dan durin wannan kai.
Bakar kibiya kuma gidanki na bara lokacin yaƙin ki bai zo ba ƙauna asali ya sake ai ta aji a kwana aba a kin gona gindin kwari madauka. Mu ko na sabuwar ligwai suna neman ka a kura. Bakon gidan na hinda uban gaga asiri mai ba da mamaki kura Inusa Sikido ina zuwa sai na zo ba dubu uban tafiya. Ka ya ka bakon gari gari saboda farauta bakon ƙasa.